Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 24. Tunda Umma ta soma bayani, Momi ta miƙe tsaye ta shiga kaiwa da komowa cikin falon. Wani irin tukukin baƙin ciki ke taso mata yana lallaɓe ta. Mamaki da al'ajabin kalamansu take yi, lallai ma, wato Bilkisu ta gama yawon ta zubar ɗinta saboda ta rasa mijin aure. Za a zo a manna wa ɗanta cewar ya lalata mata rayuwa. Ta yaya za a ce Kamal shine yake kwanciya da Bilkisu kamar matarsa? Shiru falon yayi. Umma tana sauraron furucin da Momi za ta yi, duk da ta lura da take-takenta tunda ta soma bayani. Hajiya, na yi magana na zo na ƙwatar wa ‘yata marainiyar Allah haƙƙinta, amma yanayinki ya nuna baki gamsu da wannan maganar ba. Wani kallo Mami ta watso musu cike da masifa. Jikinta har rawa yake yi, wannan makircin shiryayye ne Hajiya. Yanzu na gano inda kuka dosa, daga ke har ‘yar taki, wato ta rasa mashinshini, ta gama yawon banza, za ku zo ku manna wa yaro na sharri, ku ce ya lalata mata rayuwa. To wallahi ƙaryarku ta sha ƙarya, tsofaffin munafukai. Zaro ido Umma da Bilkisu suka yi cikin tsananin mamaki, suke kallon yadda Momi ke jifansu da kalamai masu zafi. Har tana cewa wai Bilkisu ta gama yawon ta zubar ɗinta, lallai duniya babu gaskiya. Cin amana ya ƙare a kan ɗanki da ya cuci zumunci, ya ci amanar zaman tare, yake wa ‘yata barazana da bidiyo, yana kwanciya da ita, yana zina da ita ba da son ranta ba. Kin bani mamaki Hauwa, dama so so ne, son kai yafi. Amma wallahi tallahi ki sani yadda ya lalata rayuwar ‘yata, shi ma sai an lalata rayuwar ƙannensa tunda yana da su. Zara ce ta shigo ɗakin a firgice, jin hayaniya ta cika gida. Kallon Momi ta yi ido waje take tambayar Momi, lafiya nake jin hayaniya? Ta juya ta kalli Bilkisu da hawaye ya gama wanke mata fuska. Zara, waɗannan macutan ya da uwar ne, waɗannan macutan ya da uwar ne suka zo da niyyar ƙulla yaro na sharri. Wai mijinki Kamal shi ke wa Bilkisu barazana da bidiyon tsiraici yana amfani da ita. Wai shine yasa aka yi mata fyaɗe. Zaro ido Zara ta yi ta ja da baya gabanta na faɗuwa. Wani kallo ta watsa wa Bilkisu daga sama har ƙasa. Ganin haɗuwa da zati irin na Bilkisu ya girgiza Zara. Kyawu na halitta Allah ya hore mata. Take shi kishi ya lulluɓe ta. Noman da Kamal ke yi mata wulaƙanci a wajen kwanciya. Ashe yana tare da karuwar waje. Kallon uku saura kwata Zara ke yi wa Umma da Bilkisu. Momi, wannan makirci ne, amma ni na san mijina ba mazinaci ba ne. Idan an zo an ƙulla masa ne saboda auren miji, wannan ƙarya ne. Don haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Fusgo Bilkisu Umma ta yi, mu je Bilkisu, kuma wallahi summa tallahi sai na ɗaukar miki fansa duk da bani da kowa a garin nan sai Allah. Na tabbatar Allah baya bacci, baya barin haƙƙin wani da wani, kuma ki jira abin da zai biyo baya Hauwa. Iyaka dai ki ce za ki miƙa wa hukuma, to ina hira mu haɗu a kotu. Umma da idonta ya rufe baƙin ciki ya sa ko uffam bata sake cewa ba har suka ɗau hanya a mota. Kamal zaune a kujera a gaban tebul mahaifinsa a ofis ɗinsa suna magana, duka fuskokinsu babu walwala. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna cikin matsala. Kamal, na ji hujjarka na cewar kada a yi bincike a kan lamarin fyaɗen Ummul Khairi Afnan, amma fa ka sani ba wai na ƙyale abu ba ne, abin yana cikin zuciyata. Jinjina kai Kamal ya yi sunkuyar da kai, wayar Abba ce ta yi ƙara ya ɗago ya duba. Momi ce ke kira, cikin sauri ya ɗauka ya kara a kunnensa, hello. A yana amsawa ya ji Momi na bambamin masifa, baya iya fahimtar me take cewa. Kashewa ya dubi Kamal, gida babu lafiya, tashi mu je. Zaro ido Kamal ya yi, me yake faruwa Daddy? Jikin Afnan ne? Me ya same ta? Ya jero wa Daddy wannan tambayoyin. Haɗa takardun tebul ɗin Daddy ya shiga yana faɗin, kalma ɗaya zuwa biyu na fahimta a kalaman mominka. Na ji kamar tana cewa Umma da Bilkisu sun zo, wai sun ce wai ko ka lalata Bilkisu ta hanyar bidiyo, oho dai ban fahimta ba. Zaro ido Kamal ya zuciyarsa ta ba da ras, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Jikinsa ya hau rawa, fitsari na neman kubce masa. Abba kuwa bai ma san halin da Kamal ke ciki ba, ya dan san cewar ya faɗa masa ko da ya ɗago da niyyar yi wa Kamal magana, gumi ya gama sharɓe fuskarsa. Har ɗiga yake yi, Kamal lafiya kake wannan zubar? Me yake faruwa? Ka ga yadda ka fita hayyacinka cikin saƙon? Ko maganar da na faɗa maka mominka ta ce ta firgita ka? Calm down, maganar su ta mata ce, mu je gidan in ji me ke faruwa. Da ƙyar Kamal ya yunƙura ya miƙe, bai lura da kujerar da ke gabansa ba, ya ci karo da ita ya yi tuntuɓe, kaɗan ya rage bai kai ƙasa ba. Abba ya gaba Kamal na biye da shi. To Abba. Hawaye ke gudu a fuskar Abdul yayin da Yake durƙushe a gaban innarsa, ya haɗe hannuwansa yana ƙoƙon gafararta. Inna, ki yafe min don girman Allah. Wallahi na yi hakan ne in tseratar da rayuwata da ta ƙanwata. Sosai jikin inna ya sanyi, bata san lokacin da ita ma ta soma kukan ba. Tausayin kansu ya kama ta. Wani irin ƙaunar ɗanta ke ratsa mata zuciya. Soyayya irin ta ɗa da mahaifi, bata san lokacin da ta riƙo hannun Abdul ba tana zubar da hawaye. Ta shiga murza masa hannu. Na yafe maka Abdulrahman, na yafe maka duniya da lahira. Abu ɗaya ne zan yi maka gargaɗi da shi, shine nan gaba ko da talauci zai kashe mu Abdul, ko da za mu mutu ba mu ci ba, kada ka aikata zunubi ka ciyar da mu da haram. Gara mu mutu in har da haram za ka ciyar da mu. Jan numfashi ya yi, ya sa hannu ya sharce gumi da hawayen da suka dame fuskarsa. Inna Bilkisu ta yafe min, haka ma mahaifiyarta. Matsala ɗaya, Inna Bilkisu ba ta sona, ta tsane ni, ni kuma ina son ta. Girgiza kai Inna ta yi cikin alhini da tausayin halin da Abdul ke ciki. Hakika soyayya masifa ce. Inna kuwa tagumi ta yi tana kallon sa duk yadda ya rame, ya zaɓe ya koma kamar sabon kamu na hauka. Kaiwa da komowa Zara take yi a sashenta, sosai take jin zafi a zuciyarta. Tabbas a idanuwa Bilkisu da Umma tana iya hango tsantsar gaskiya a ƙwayar idanuwansu. Tabɗijan akwai yaƙi a gabanta. Shi kuwa Kamal sashen sa yayo kawai da suka shigo da Abba. Tsananin fargaba da zancen zuciya sa ya shigo ko sallama babu. Kallo ta bishi da shi, Hubba ko sallama babu? A dabarce ya ce, "Sorry Bili, na yi sallama." Zaro ido ta yi, ƙirjinta na bugawa a hargitse. A dabarce ta ce, "Ni ce Bili? A Bilkisu kake kira na da shi?" Daka mata tsawa ya yi jin yadda take masa magana cike da isa. Ke har kin isa ki sa min doka ko ki min gyara, mutuniyar da ta gama watsar da mutuncinta a titi? Wani tsalle Zara ta daka ta sha gaban Kamal. Kai dakata tsohon munafiki. Au ni kake kira da karuwa ma? Ai idan ni karuwa ce kai ma mazinaci ne. Ya ɗaga hannu ya sharara mata mari. Ta ɗago ya ƙara kai mata wani, jikinsa rawa yake yi yana kallon ta. Idonsa a ƙanƙance. Ni kike kira da mazinaci? Ni ne mazinaci da uwarki na yi zina? Uwata ta fi ƙarfin ta yi zina da kai wallahi. Ai mazinaci baya aure sai dai mazinaciya. Don haka Allah ya sa ka aure ni. A tunaninka ka samu mace malama bayan ka gama lalata 'yar uwarka. Ka zo kai min borin kunya har ka ɗaga hannu ka mare ni. To wallahi ka ɗebo ruwan dafa kanka, domin abin da kuke duƙunƙunewa zan fallasa. Wallahi sai na tona iyalan gidan Naj asiri. Sai na watsa wannan bidiyo ɗin wallahi. Ai ko Kamal yayi kanta ya fizgi wayar ya maka ta da ƙasa. Maimakon Zara ya ga ta ji haushi sai ya ga ta fashe da dariya. Aikin banza, ka fasa wayar ne? To wallahi na tuttura ta inda za a ajiye min. Ka sani Allah ne ya kashe ya bani. Mamakin makamin yaƙi da kai saboda kai azzalumi ne. Jikin Kamal yayi sanyi ya tsaya cak, gabansa na faɗuwa, ita kuwa wuce sa ta yi cikin ɗaki ya rufa mata baya yana kiran sunanta. Zara, Zara, Luke tsaya ki ji. Bata ko saurare sa ba ta fito da gyalenta ya sha gabanta. Luke yi haƙuri tsaya ki ji. Yadda ya maganar idonsa na kawo hawaye sai ya bata tausayi. Murmushin mugunta ta yi. Ina jin ka. Ina za ki? Dan Allah kada ki fita ki tona wa 'yar uwata asiri. Zara. Ƙwalla ta ciko idonsa. Ba zan yi ba. Ba zan siyo waya na ga wannan ba zan yi ba. Ba zan yi ba. Zan siyo waya ne. Kaga wannan ƙaramar call kawai nake amsawa. Ina buƙatar babbar waya. Ok, bari in miki transfer ki siyo phone. X ta yi miki ko? Gyaɗa masa kai tayi tana murmushi tana kau da kai. Take yi mata transfer, direba ya ja. Dama shi zai kai ni. Tana fita ya zauna jikab a kujera kansa na sara masa. Abubuwa sun taru sun yi masa yawa. Wayarsa ce ta yi ƙara ya janyo, Abba ne ya kira. Jikinsa ya soma rawa, gabansa ya soma faɗuwa. Da ƙyar ya ɗauka ya kara a kunne. Duk inda kake ka zo yanzu. A ƙofar siyar waya da suka haɗu da TJ da Zara, murmushi suka yi ganin direba ya sa Zara. Ta ce, "Yaya TJ?" Ta ce, "Yaya TJ ina yini?" Ta ƙifta masa ido. Take ya gane karatun ya dubi direba da har yanzu bakinsa bai gama warkewa ba. Suka gaisa. Sosai direba yake kallon ƙwayar idon TJ. Idan mutumin da ya yi wa Afnan fyaɗe ya dawo masa a ido. Nan da nan jikinsa ya soma rawa yana kallon yadda Zara ke yi masa magana tana karyar da murya. Shigar Kamal falon Dadi ya daka masa tsawa. Kamal, mahaifiyarka ta yi wawanci, ta yi rashin tunani. Ban ji daɗin yadda ta wulaƙanta ahalin ɗan Maliki ba. Ban ji daɗin yadda ta yi wa Bilkisu 'yar aminina ba. Ba wai na yarda da cewar ka aikata ba ne, amma ɗan yau ya fi ƙarfin a yarda da shi. Kamal, kai mutumin kirki ne, kana da natsuwa, kamala, addini. Iya bakin ƙoƙarina na yi wajen yi maka tarbiyya, amma duk da haka ban amince da.
Baka aikata hakan ba Kamal. Matuƙar ka aikata haka to tabbas za ka fuskanci hukunci na. Kamal, menene alaƙarka da Bilkisu da Abdulrahman da bidiyo na fyaɗe da aka yi mata kake using ɗinsa kana amfani da ita? Daga Momsi har Abba zubawa Kamal ido suka yi. Momi gabanta faɗuwa yake. Allah ya sa Kamal bai aikata ba. Kamal ɗinta ba zai taɓa aikata haka ba. Shi ko Abba nazarin Kamal ya shiga yi. Hawaye ne ya gangaro a fuskar Kamal. Jikinsa ya yi sanyi sosai, nadama ta shige sa. Ta ya zai sanarwa da Momi da Abba cewar ya yi zina? Wannan wani irin masifa da abin kunya ne. Hawaye ke gudu a fuskarsa. Momi jikinta ya kama rawa. Rintse idonta ta yi tana addu'ar Allah ya sa bai aikata ba. Shi kuwa kunyar idon mahaifinsa yake ji, shi ne ya yi zina da Bilkisu. Sunkuyar da kansa ya hawaye na gudu a fuskarsa. Kasa magana yayi. Jikinsa ne yake rawa ga gumi da yake sauka a fuskarsa. Nazarinsa sosai Daddy yake yana ƙare masa kallo cike da mamaki da al'ajabin yanayin nasa. Kamal, kai nake jira ka yi magana. Ka bar mu tsaye daga ni har mahaifiyarka. Ina so in ji daga gare ka domin ni ba irin mahaifiyarka ba ne, ba zan yi shaidar ɗan yau ba. Don haka bismillah ina sauraron ka. Idan kuma ka fi so mu ɗunguma mu je can to. Kai Kamal, ka wanke kanka, ka ji na faɗa maka. Da ƙyar Kamal ya saita nutsuwarsa, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Momi, ku gafarce ni. Tabbas na aikata son zuciya, na aikata zina da Bilkisu. Sannan ni ne na sa aka yi mata fyaɗe. Ai bai ƙarasa maganar ba Daddy ya zabga masa mari. Ya dago ya riƙe kuncinsa na dama ya ƙara zabga masa ta ɗayan sashen. Amma ka cika cikakken ɗan iska, mayaudari, maci amana, mai fuska biyu. Wanda kake amfani da kamanninka kake ruɗan mutane, kake rikiɗar kamar hawainiya. Ba Bilkisu ka cuta ba har da ni, domin ka cuci amintata da mahaifinta. Juyawa Daddy ya yi kamar zai bar gaban Kamal, ya juya a fusace ya ƙara zabga masa mari. Fyaɗe ka aikata wa 'yar mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afi da Nawal kamar daga sama suka jiyo sautin hayaniyar daɗin su. Haka ya sa Nawal riƙo hannun Afi suka fito falon a razane. Daddy bai lura da su ba. Fyaɗen da aka yi wa 'yar wasu kasa aka yi mata. Shi ne ya bibiyi ƙanwarka bata san komai ba aka aikata mata mummunan aiki. Ashe kai ne ka ja mata. Kai wa 'yar uwarka cin zarafi ta hanyar keta mata rigar mutunci. Toshe kunnuwanta Afi ta yi. Kalaman Abba ke yi mata yawo a kunne suna barazanar tarwatsa mata zuciya ta ƙwalla ƙara cikin falon. A razane suka juyo har Kamal da fuskarsa ta jiƙe da hawaye. Suka haɗa ido, ta yi saurin kau da kai tana gunjin kuka. Yaya Kamal, ka cutar da ni, ka cuci rayuwata yaya. Ashe duk tarbiyyar da kake ƙoƙarin ɗora mu a kai, kana mana kulle hatta social media ka hana mu. Ashe abin da kake aikata wa Aunty Bili kenan. Hawaye ke sauka a fuskarta. Ta ruga da gudu ta hanyar ɗakinsu ta zame ta faɗi saboda rashin ƙwarin jikinta. Afnan, Kamal ya kira sunanta ya ruga da niyyar ɗaga ta. Dakata yaya, kada ka taɓa ni. Wallahi idan ka taɓa ni sai na kashe kaina. Cak Kamal ya tsaya jikinsa na rawa yana kallon yadda Afnan ke jifansa da kallo mai cike da tsana. Kamal kuwa iya tashin hankali ya tsinci kansa ciki. Tunda ya taso bai taɓa ganin hawayen idon mahaifinsa ba. Sai yau dalilin da ya aikata mahaifinsa na kuka a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rintse idonsa yayi ya rarrafa har gaban mahaifinsa ya riƙo ƙafarsa. Abba, ka yafe min, ka yi min duk hukuncin da za ka yi min, amma ba na son ganin hawaye a idonka. Hankaɗe Kamal ya yi, ka cuce ni Kamal, ka cuce ni, ka cuci ƙanwarka, ni ba mazinaci ba ne, mahaifiyarka ba mazinaciya ba ce, danginmu kaf babu mazinaci Kamal. Sai ka ƙirƙira ka rufe idonka ka cuci 'yar mutane. Ashe dalilin da ya sa ka ce ba za ka aure ta ba kenan. Ashe dalilin da ya sa ka ƙi karɓar tayin aurenta saboda ka riga ka ci moriyar ganga. Shi ya sa ka watsa min ƙasa a ido ka ce ba ka son ta, ba za ka aure ta ba. Kuka Kamal yake yi, wallahi Abba ina son ta, ina son Bilkisu, a yanzu daidai nake da in amshe ta.